Zarge, zarge.
It's okay. Yayi fa. Me yasa ba ke son ki dinga waƙa? Kina da murya.
Gaskiya dai.
Na gode mai gida.
Ba komai. Mu ji yadda zaka yi nan.
Mene haka ne? Ya zaki haka ne? Kin tarwatsa abota.
Yayi. Bari mu recording, kar ku damu. Zan shiga yanzu zan ɗauka muku. In ya so sai ku ɗora ba damuwa.
To shikenan, godiya muke.
Ni kuma zan muku zargi.
Sai da godiya muke. Kina da murya sosai.
Ko?
Wallahi da gaske.
Ya mene haka ne, ya zaki haka ne, kin ɓata abota, kin tarwatsa zumunta ta abokan juna. Kin saka su a ciki, mene kike nufi, kuma mene aka yi miki? Kika saka su a ciki, zuciya kin karya, kin sa sun bar hanya. Zarge. Kin rikirkitar da su, kin makantar da su, juyo ki duba, waigo ki duba, ba su ji gani kanki haka suke, kuma alƙawar naki sun riƙe, sirrinki duka kuma sun rufe, muryar ki sa su zuma take. Amma kin sa su a zarge, kuma ke san ba kya waige. Zarge mugun ƙulli, zarge mugun ƙulli, zarge, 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 zarge mugun ƙulli, zarge, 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 zarge. Duba zuciyar masoya sai tasa a hanya. Karki bar su cikin kuka, rai karki sa yayi kuna. Oh, oh, zarge, oh, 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 zarge, oh, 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 zarge. This is Umar Yuki.
Wannan.
Sai mu ga.
Yayi kyau.
Masu kallon mu, kar dai ku manta kuna tare da mu ne a cikin wannan shahararren shiri namu mai farin jini tare da shahararren mawaƙin nan, wato Habib Suleiman. Mana Habib Suleiman, na dawo gare ka. Za mu iya cewa
Anti Farida! Anti Farida! Zo, ana hira da mutumin ki.
Wannan kira. Kai kai kai. Ya da kika kira ni.
Ni kaina waye gari ne na ji ina yin ta. Bana mantawa tun ina ƙarami waƙa da zan iya tuna ita na fara yi, waƙa ce ne fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda na fara waƙa ta salati ne ma.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Allahumma salli ala ya Rasulullah, Allahumma salli ala ya Nabiyullah, Urwatul wusaqa siratallahi siratal mustaqim Muhammad ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan ita ce waƙa ta farko da na fara yi tun ina makaranta gaskiya.
To masha Allah, na'am. Masha Allah. To muna godiya. To idan misali mutane suna son su same ka, wataƙila akwai wasu ayyuka da za su baka, to wace kafa ya kamata su bibiye ka?
To baya da ofis ɗina da sauran shafuka na, ina ganin hanya mafi sauƙi ita ce hanyar lambar waya.
To
Ita ce hanya mafi sauƙi da za a sadu da ni gaskiya.
ai mafi yawancin lokuta masu kallon mu suna ta korafin cewar idan kuka ba da lambar wayan ma ba mata ku kuke bayarwa ba, don haka idan kuka bayar suka buga sai su ji wani ne ko wata za su ɗauka ba ku ba. Shin kana ganin wannan korafi ko bai karɓi daga ɓangaren ka ba?
To gaskiya ni dai ba haka nake ba.
To.
Ni lamba ta na bayar ni ne gaskiya. Saboda masoyana su suke kira na. Wa ya kamata ya ba masoyina amsa? Ni ne na fi dacewa da in ba shi amsa. Da haka kai tsaye ni na ba da lamba da bakina, to gaskiya lamba ta ce.
Haka ne. To masha Allah.
Eh, ƙwarai kuwa.
To masu kallon mu suna tare da kai, za mu iya jin lambar nan kafin kuma mu karkare shirin.
To lamba ta za a iya kira na a
Tsaya in je in ɗauko abu na ci za a
080, ko kuma in ce idan ba daga kusa ba ne, idan misali daga ƙasashen ƙetare ne, za a iya sa alamar tarawa 234 sai a sa 8 sai 0 9 6 8 2 2 7 1 1.
Na'am. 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 Masha Allah. To kusan za mu iya cewa lokacin namu ya kawo ƙarshe. Wani saƙo ne kake da shi musamman ga masu kallon wannan tasha tamu ta Altaharif da kuma masoyanka na duniya baki ɗaya?
To a gurguje tun da lokaci ya ƙure, zan ce masoyana, ina son ku masoyana. Shine saƙona da ku na ƙarshe.
To masha Allah.
Kuma muna son ka.
Zarge mugun kulli ne zarge.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Najatu, wai menene yake faruwa ne ni haka ni? A'a, Allah ka kawo mana ɗauki ni yan nan. Kai, la ilaha illallah.
Kurman zarge ba sauƙi sai an sanyo sarƙaƙi za a gano bakin nan
Kai, Najatu. Koma, koma ni kake matso kusa da ni. Ba na so in ganki a kusa da ni yanzu wallahi Najatu.
yanayi mai sanya tsaki ya sa wasu raki cikumar ɗace ta rayuwa mai sanya mutum hajijiya, rikici mai sanya ɗimuwa mai sanya mutum
Ha? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lillahi wa inna ilaihi.
Ina waye mutu?
hadamuwa lalle.
Ba komai, ba abin da ya faru.
Amma kuma ina na ga kuna kuka?
Ba kuka muke ba Saude, ba abin da ya faru. Ba kuka muke yi ba.
Ta ya za a kwance sarƙaƙiya? Kurman zarge ba sauƙi sai an sanyo
Amma ina ita me ya same ta na ga tana?
Na ce miki ba kuka muke ba, ba kuka take ba.
sarƙaƙi za a gano bakin zaren ƙullin nan mai sarƙaƙiya.
Kin ga kuka ba kuka take yi ba. Ba abin da ya same ta, ya aka yi menene?
Yanayi mai sanya tsaki ya sa wasu raki cikumar
Ina dama ruwan ne na zo in ɗebo muku.
Na gode. Allah ya saka da alheri dan Allah je ki.
ɗace ta rayuwa mai sanya mutum hajijiya, rikici
Na gode, na gode. Ba sai kin ɗebo ba.
Na ce to ita me ya same ta ne na
mai sanya ɗimuwa mai sanya mutum hadamuwa.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan yarinya me kike so ki sani a gidan nan ne ni?
Lallai babban al'amari gane nunin wahainiya.
Sai ka ce wata uwar mu kin samu a gaba.
Zarge, zarge mugun kulli, zarge,
Amma dai na ce miki ba komai. Ke, wai uwar mu ce ke da sai kin san abin da muke ciki da ni a gidan nan?
zarge mugun kulli, zarge, zarge mugun kulli, zarge,
Ha, yau wata irin munafunci ne da gulma haka.
zarge mugun kulli.
Na ce ki san ba za ki. Gani ko?
Fatima, me haka? Hakika ruwa baya tsami banza. Fatima, ta yaya za ki dawo wannan ɗabi'ar da kika bari tsawon shekara da shekaru? Yanzu ba ki tsoron Umma ta dawo ta ganki a wannan yanayin da kike ciki?
Sanin kanki ne daidai na saƙon ɗaya ba na so a yi min magana aure.
Wannan abin da kike gani ita ce maganin duk wata damuwa ta. Kuma ita ce take ɗebe min kewa. Na samu nutsuwa a cikin ƙwaƙwalwata.
Ikon Allah.
Bari na haɗa mana flavor mai kyau mu sha, za ki gane abin da nake nufi.
Ba zan sha ba. Ko wancan maganin da kika ban na sha bai min aiki ba. Sai dai illa ƙara samun damuwan da ya yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Najatu, wai menene yake faruwa ne ni haka ne? A'a, Allah ka kawo mana ɗauki ni yan nan. Kai, la ilaha illallah. Kai, Najatu. Ha! Koma, koma ni kake matso kusa da ni. Ba na so in ganki a kusa da ni yanzu wallahi Najatu. Ha!
Zarge, zarge, zarge mugun kulli ne zarge. Zarge,
Me haka? Eh? Haba Fatima. Fatima, ko ni daban da ilimi kamar ki, ba na yin abin da kike yi. Wannan abin da kike yi ba shi zai magance miki damuwan da kike ciki ba. Illa ma ya ƙara cutar da ki.
Firdausu, yaushe kika raina ni haka har kina challenging ɗina haka?
Ni da ke muna da makamancin matsala da ta sa mu cikin damuwa. Kamata ya mu nemi wata hanya wacce za ta warware mana zargen da ya dabaibaye mana zuciyoyinmu, ba wai mu sake jefa kanmu a cikin matsala ba.
Zarge ba sauƙi sai an sanyo tsanaki za a gano ba.
Ki bari mana. Wannan abin da kike yi ba shi ba ne maganin damuwar da take damun ki. Illa ma ya ƙara cutar da rayuwarki. Kin ga ma shi ke kira. In je in shigo da shi ko za ki fita?
Zan shigo da shi.
Ya sa wasu su yi raki, cikumurɗa ce ta rayuwa mai sanya mutum hajijiya. Rikici mai sanya ɗimuwa, mai sanya mutum a damuwa. Lallai babban al'amari ne gane launin wahainiya.
Ni dai yanzu a rayuwata a gidan nan. Allah Naja'atu da ki haifa mun dan daga kuka a gidan nan gara in kashe ki. Yanzu Naja'atu ina gida.
To salamu alaikum.
Ba dai har fita za ka yi ba.
Na gaji tun da na dawo ƙasar nan bani da mota. Tuburbuɗuwa nake, don haka ni yanzu zabura zan yi tafi siyan mota kai tsaye.
Ga Alhaji, na gano bakin zara. Duba nan.
Mota.ng?
Ƙwarai kuwa.
Mota.ng shine maganin mai ruwan ido akan buƙatar motar hawa kowace iri, domin manhajar mota.ng sun shahara wajen siye da sayarwar motocin zamani na a zuwa gani a yaba. A manhajar mota.ng kana kwance akan gadonka za ka iya siyan mota ko ka sayar da motarka ta hannun mota.ng. Kai tsaye ku hanzarta ziyartar shafin www.mota.ng tare da zaɓin kamfanin motar da kake buƙata, sannan ka danna show contact domin yin magana da wanda yake da alhakin siyar maka da mota. Za ku iya shiga Play Store ko App Store da ke kan wayoyin hannunku domin sauke manhajar mota.ng ku kuma fara amfani da ita nan take.
Ba dai har ka siyo motar ba.
Mota.ng kenan cikin sauƙi, gashi har na mallaki mota. Duba ki gani.
A yanzu haka ba kwa buƙatar zuwa kasuwannin sai da motoci domin ga kasuwar mota.ng a tafin hannunku.
Wannan shine gaskiya. Ni ma da yanzu lokaci yayi da ya kamata a ce na siyo mota.
Wannan abu ne mai sauƙi a mota.ng, abin da ka zaɓa shi zaka gani a zahiri.
Masu buƙatar siye da sayarwar.
Cikin minti 1 za ku iya zaɓen dukkan motar da kuke buƙata tare da kiran nambar wayar mai motar a shafin mota.ng. Da duk wanda yake buƙatar sai da motarsa kuwa zai iya ɗaukar hoton motar tare da ɗorawa a shafin mota.ng. Ko kuma a tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka.
Madalla da mota.ng, domin gani ya kori ji.